A halin yanzu sabon rikici na shirin ballewa a jam'iyyar ADC biyo bayan shigowar Peter Obi. A yayin da ya ce shi ba zai yi wa kowa vice president ba, kuma ya tarar da Atiku Abubakar a cikin ADC. Ya ce fa bai zauna ya ɓata lokacinsa da shekara da shekaru yana neman ilimi ba domin ya yi wa wani mataimakin shugaban ƙasa. Idan ba ku manta ba, waye ya fara shiga jam'iyyar ADC? Alhaji Atiku Abubakar. Kuma Atiku Abubakar ya kwashe sama da shekara 15 yana neman kujerar shugaban ƙasa a Najeriya, har yanzu bai samu ba. Ko ba sai an gaya muku san da cewa ba shi ma ba zai fasa fitowa takarar shugaban ƙasa ba. To yanzu tambaya ake yi, me suke shirin yi kuma me suke shiryawa? Domin idan ka duba zaɓen 2023 fa, za ka ga cewa Atiku Abubakar ya ɗara Peter Obi ta ƙuri'u. Kuma idan ka haɗa ƙuri'un Peter Obi da na Atiku Abubakar fa, tabbas za su kayar da Bola Ahmed Tinubu. To amma ta ya za a yi su haɗe ɗin? Zaben 2027 ɗin nan fa akwai babbar jagwal. Domin ji shi ma Injiniya Rabiu Kwankwaso ya ce fa hannun shi a buɗe yake domin ya haɗe da Atiku Abubakar domin su kayar da fa Bola Tinubu. Kuma kowa ya san rikicin da ake fama da shi a jihar Kano, shi kuma Abba Kabir Yusuf fa an ce yana so ya koma jam'iyyar APC ta su ba Bola Tinubu, amma ba da izinin Injiniya Rabiu Kwankwaso ba. Ta ko ina an ka murza ka matsa fa babu suga, zaɓen 2027 ɗin nan fa akwai jagwal, akwai cakwakiya, akwai makwakiya. Domin clearly ba a sarki biyu a gida ɗaya. Kuma yanzu duka suna cikin jam'iyyar ADC. Kuma komawar da Peter Obi jam'iyyar ADC fa ya rasa masoya da yawa shi ma, domin wasu suna ganin da cewa fa ya koma ya haɗe da Atiku Abubakar, wanda Alhaji Atiku Abubakar kamar yayi shugabanci a Najeriya, ya yi mataimakin shugaban ƙasa wajen shekara 8. Bugu da ƙari suna ganin da cewa fa ya fita daga jam'iyyar Labour Party ya koma ADC, wanda cikinta akwai su Malam El Rufa'i da sauransu, wanda asalin su 'yan jam'iyyar APC ne. Ta za a je haɗe da su ba a san ransu ba? Wasu masu hasashen siyasa sun ce fa wannan abin da suke yi fa shi ke ƙara ba wa Bola Tinubu power ya ci zaɓen 2027. Domin shin jam'iyyar ADC za su ba wa Peter Obi takarar shugaban ƙasa? Domin idan ba ku manta ba, ya ce shi fa shugaban ƙasa yake nema, ba zai yi kowa mataimaki ba. Daman ko a shekarar 2023 fa an yi ta gwagwa da shi tsakanin shi da Injiniya Rabiu Kwankwaso, Kwankwaso ya yadda, shi ma ya yadda ya kowanne mataimaki. Tamam, ba abin tambayar da zan muku anan shine, shin kuna ganin da cewa a cikin su waye kuke ganin zai iya haƙura ya ba wani kujerar shugaban ƙasa? Abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.